الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga tashar Africa TV 3, wanda a cikin shi muke karatun ahkamun tahummul muslim, ma'ana wasu hukunce-hukunce da suke da mahimmanci ga musulmi ya san su, wanda yake cikin wannan littafi na tafsir al-ushr al-akhir. A cikin jerin shirye-shiryen da suka gabata mun tattauna matsaloli da dama, a musamman wasu tambayoyi guda 50 da muka bibiye su muka ji amsoshinsu saboda mahimmancinsu ga dukkan musulmi. A yau za mu shiga magana akan ayyukan zuciya, a'malul qulub. Zuciya Allah subhanahu ta'ala ya halicce ta, ya sanya ta wato a matsayin sarki a cikin jikin ɗan adam, wanda sauran gabbai dukkansu suna matsayin fadawa ne ga zuciya. Don haka idan sarki ya gyaru, fadawansa za su gyaru. Shi yasa idan zuciya ta gyaru, dukkan jiki zai gyaru, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, yace idza salahat salahal jasadu kullu, idan ta gyaru to dukkan jiki zai gyaru, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, idan wannan tsoka ta lalace to dukkan jiki ya lalace. Ala wahiyal qalb, manzo Allah sallam ya ce wannan tsoka ita ce zuciya, saboda dukkan gaban ɗan adam suna karɓan umarni ne daga zuciyarsa. Idan zuciya ta umarce su da aikin alkhairi za su aikata, idan kuma ta umarce su da aikin sharri za su ainihin aikata. Kuma zuciya ita ce matattarar dukkan ayyuka na alkhairi da na sharri, ita ce wato a taskar imani a jikin ɗan adam. A cikinta ne kafirci da munafinci suke tattaruwa su kunshe, haka shirka da munafinci duka a cikinta suke tattaruwa. Don haka duk wani alkhairi da sharri a jikin ɗan adam matattararsa ita ce zuciya. Don haka yake da mahimmanci a kodayaushe ɗan adam ya zama mai kula da zuciyarsa da kuma gyaranta, saboda idan ya saki mata linzami za ta kai shi ta baro, ta jefa shi cikin halaka. Don haka wannan darasi da zamu gabatar a yau zai tattauna ne akan ayyukan zuciya. Malam ya ce al-imanu i'tiqadun wa qawlun wa amalun. Shi imani ƙudiri ne na zuciya da kuma zance na baki da kuma aiki na ainihin gabbai. Wa i'tiqadul qalbi wa qawlul lisani wa amalul qalbi wal jawarihi, fal qalbu yu'minu wa yusaddiq. Yace ainihin wato a zuciya ita ce take gaskatawa kuma ita ce take ƙaryatawa. Fayantuju qawla shahadati ala lisan, sai wato kalmar shahada ta fito akan harshe idan zuciya ta gasgata ta kuma yi imani. Sakamakon haka sai harshe ya furta kalmar shahada. Thumma ya'malu alqalbu amalahu min mahabbatin wa khawfin wa raja'in, sai kuma zuciya ta yi aikinta, sai a samu soyayya, sai a samu tsoro, sai a samu kyakkyawan fata. Duka wannan ayyuka ne na zuciya wanda zuciya ita ce take motsa su. Fa yataharraku lisanu dhikran wa qira'atan lil Qur'an. Idan zuciya ta cika da son Allah subhanahu ta'ala da tsoronsa da fatan samun rahamarsa da lada a wurinsa, sai harshe ya motsa da ambatan Allah subhanahu ta'ala da karatun Alƙur'ani da dukkan dangogi na ayyuka na alkhairi da wato zai suke faruwa sakamakon abin da zuciya ta kunshe a cikinta Na ainihin wato tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da san shi da ƙaunar shi da kuma fatan samun sakamako a wurin shi. Yace wa tataharrakul jawarihu sujudan wa ruku'an wa fi'lan lis-salihat allati tuqarribu ila Allah ta'ala. Haka kuma idan zuciya ta cika da son Allah ta'ala da tsoron shi da fatan samun lada a wurin shi, sai ka ga gabbai sun harraka, sun motsa, sai ka gaɓoɓi sun kama sujada da ruku'u da kuma dukkan nau'i na aikin alkhairi da yake kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan yana faruwa ne sakamakon abin da yake cikin zuciya na imani da kuma taƙawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fal jasadu tabi'un lil qalbi fala yastaqirru shay'un fil qalbi illa zahara mujibuhu wa muqtadahu ala al badani walau biwajhin min al wujuh. Yace dukkan gaɓoɓin jiki suna biyayya ne ga zuciya. Ba wani abu da zai ɗarsu a cikin zuciya face ya bayyana a gaban jiki. In alkhairi ya ɗarsu a zuciyar ɗan adam, to zaka ga tasirin wannan alkhairin a gaɓoɓin shi, domin za su aikata ayyuka na alkhairi. Haka idan sharri ya ɗarsu a zuciyar ɗan adam, zaka ga tasirin wannan sharrin a gaban shi, domin za su kama hanyar aikata ayyuka na sharri, aikata ayyuka na saɓo da zunubi. Ko da ko mutum ya yi ƙoƙarin ɓoye abin da yake cikin zuciyar shi, to ko ta halin ƙaƙa sai an ga tafsiri, sai an ga aiki a bayyane a fili na abin da yake cikin zuciyar shi, domin abin da yake cikin zuciya baya iya ɓoyuwa, dole sai ya bayyana ta wata fuska ko ta wata fuskar. Don haka malam ya ce wal muradu bil a'mal al qalbiyya hiya al a'mal allati yakunu mahalluha al qalb. Abinda ake nufi da ayyukan zuciya su ne ayyukan da a zuciya ita ce matattararsu. Wa tartabitu bihi wa a'zamuha al imanu billahi azza wa jalla alladhi yakunu fil qalb. Yace ayyukan zuciya su ne ayyukan da zuciya ita ce matattararsu kuma suke rataye da zuciya. Mafi girma daga cikin waɗannan ayyukan kuma shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda asalin shi a zuciya yake, daga zuciya yake farawa. Wa minhu tasdiq al-inqiyadi, daga cikin wato imani da yake zuciya shine gasgatawa ta miƙa wuya. Mutum ya gasgata Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa, ya miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa, ya zama ba shi da jayayya, ba shi da tantama akan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce sifar mumini. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulih an yaqulu sami'na wa ata'na. Zancen mumine a koda yaushe idan aka kira su zuwa ga Allah da manzansa, sai su ce mun ji kuma mun yi biyayya. Haka kuma a wata ayar Allah ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya kasancewa, baya dacewa ga wani mumini namiji ko wata mumina ta mace idan Allah ta'ala ya zartar da al'amari ya zama suna da zaɓi a cikin wannan al'amari. Shi yasa mumini na ƙwarai ba shi da zaɓi cikin abin da Allah ta'ala ya zartas. Haka daga cikin a nau'i na wato ayyukan zuciya wanda suke ɗarsuwa a cikin zuciyar ɗan adam shine abin da yake kasancewa a zuciyar ɗan adam na san Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ce bil idafati ila ma yaqa'u fi qalbi al-abd li rabbih min al-mahabba. Haka daga ciki akwai abin da yake kasancewa a zuciyar bawa na san Ubangijin shi subhanahu wata'ala da ƙaunar shi, domin bayan Allah muminai suna san Allah subhanahu wata'ala tsananin so. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani su ne masu tsananin son Allah subhanahu wata'ala. Daga ciki akwai alkhawf, tsoro, tsoron Allah subhanahu wata'ala, tsoron saba mashi da tsoron fadawa cikin uƙubar shi saboda sanin girman shi, saboda sanin girman ƙudura Allah subhanahu wata'ala. Warraja, da kuma kyakkyawan fata a wurin Allah subhanahu wata'ala, kyakkyawan fatan samun rahama da kuma wato karramawa daga Allah subhanahu wata'ala. Duka wannan nau'i ne na ayyukan zuciya. Wal inaba, haka komawa zuwa ga su Allah subhanahu wata'ala, mutum zuciyar shi ta karaya a kodayaushe ya zama mai karkata, mai komawa Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ma nau'i ne daga cikin ayyukan zuciya. Daga ciki akwai at-tawakkul, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama Allah shine madogarar bawa a koda yaushe a cikin kowane lamari cikin al'amuran shi. Ya zama ba shi da wata madogara da ta wuce Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to lalle Allah ta'ala zai isan masa. Daga ciki akwai as-sabr, haƙuri. Haƙuri yana daga cikin manya-manyan ayyukan zukata wanda suke da wato lada mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Allah ta'ala ya siffanta masu haƙuri da cewa zai ba su lada, lada wanda ba shi da iyaka. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Daga cikin ayyukan zuciya akwai al-yaqin, sakankancewa. Mutum ya sakankance da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya zama ba shi da wata shakka ko wata tantama ko wani saɓani game da lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Daga ciki akwai al-khushu'. Al-khushu' shi ma nau'i ne na ayyukan zuciya, wato zuciyar mutum ya zama tana wato karaya, tana samun natsuwa game da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine khushu'i. Wa ma ila zalik, da kuma sauran nau'uka da dama na ainihin wato ayyukan zuciya waɗanda za mu ji su a gaba ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Malam ya ci gaba da cewa kullu amalin min a'malil qalbi fa inna diddahu maradun min amradil qalb. Haka duk wani aiki daga cikin ayyukan zuciya zaka samu kishiyar shi wani ciwo ne daga cikin cututtukan zuciya, domin akwai cututtuka da suke kama zuciyar ɗan adam. Ba cututtuka ba ne na gaba wanda suke kama gaba, a'a, cututtuka ne da suke lalata zuciyar ta fuskar imani. Don haka duk sanda aka rasa wani nau'i na ayyukan imani ko ayyukan alkhairi na zuciya, to za ka samu wani mummunan aiki ko kuma wata cuta cikin cututtukan zukata sun maye gurbin wannan aiki na alkhairi da aka rasa a zuciyar bawa. Malai ce misali, fal ikhlasu didduhu riya. Ikhlasi tsantsanta niyya da kaɗaita Allah subhanahu ta'ala cikin niyya ta aiki da bawa yake aikatawa. Wannan aiki ne daga cikin ayyuka na zuciya mai kyau. To idan aka rasa shi, za ka samu kishiyar shi, wato riya kenan, sai ta maye makwafin shi. Duk lokacin da aka rasa ikhlasi a zuciyar ɗan adam, sai riya da yi don a gani ya maye makwafin wannan ikhlasin. Wal yaqinu didduhu shak. Haka yaqini, sakankancewa, kishiyar shi shine shakka. Duk lokacin da aka ce bawa ba shi da yaƙini, ba shi da sakankancewa da Allah subhanahu wata'ala, zaka same shi yana cikin shakka game da lamarin Allah subhanahu wata'ala. Kullum cikin tantama yake, ba shi da natsuwa game da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wal mahabbatu didduha al bughdu. Haka so da ƙauna na Allah subhanahu wata'ala, kishiyar shi shine ƙi. Zaka samu idan mutum baya son Allah, to yana ƙin shi. Idan mutum baya son ayyukan alkhairi, to zaka samu yana ƙin su, kuma zaka samu yana son ayyuka na sharri, domin su ne kishiyarsu. Ya ce wa haka za ka samu duk sanda za ka ɗauko wani aiki na zuciya na alkhairi, to za ka samu wani aiki na zuciya mummuna na sharri yana kishiyantar shi. Don haka idan baka shagaltar da zuciyarka da ayyuka na alkhairi ba, to za ta shagaltar da kai da ayyuka na sharri. Ya ce wa idza ghafalna an islahi qulubina tarakamat alaiha dhunubu fa ahlakatha. Idan ba mu mai da hankali wurin gyara zukatanmu ba, muka gafala, muka sakin ma zukatanmu linzami, to sai zunubai su taru su ma zuciyar katutu, sai su halaka mu, mu fada cikin halaka, wal iyadu billah. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Shi yasa Allah ta'ala yake ba da labarin mutanen da suka kafirta a cikin Alkur'ani, ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da suka kasance suna aikatawa na zunubi, na saɓon Allah, na shirka, shine musu katutu a zuciya, ya sanya zuciyarsu ta yi tsatsa har ta koma ba ta sauraron duk wani alkhairi. Imani ma baya shiganta saboda ta riga ta yi tsatsa, ta daskare, babu kafa da wani alkhairi zai shiga cikinta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, ya ce innal abda idza akhta'a khati'atan nukita fi qalbihi nuktatun. Idan bawa ya aikata aiki na zunubi guda ɗaya, za a ɗiga wani baƙin ɗigo akan zuciyar shi. Fa in huwa naza'a wastaghfar wa taba suqilat. Idan Ya wato ciratu daga wannan aikin na zunubi, ya bar shi, ya tuba, ya yi istighfari, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, suqilat, sai a wanke wannan zuciyar, a wanke ta, a tsaftace ta daga wannan baƙin ɗigo da aka ɗiga a kanta. Fa in ada zida fiha, idan ya dawo ya sake komawa gidan jiya, ya sake aikata wannan zunubin da ya aikata, sai a ƙara ɗiga wani baƙin ɗigon akan zuciyar tashi, hatta ta'alu fihi, har sai wannan baƙin ɗigon ya mamaye zuciyar tashi baki ɗaya. Manzo Allah sallam ya ce fa huwa ran alladhi dhakara Allah. Wannan shine arran, wato tsatsa da take katutu a zuciya wadda Allah ta'ala ya ambata cikin faɗin shi, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Lallai tabbas abin da suke kasance suna aikatawa na ainihin ayyuka na sabo da kafirci da shirka da Allah subhanahu ta'ala shine musu katutu a zukatansu, sai suka zama zukatan sun makance, ba sa iya ganin alkhairi, ba wani abu na alkhairi da suke sha'awar ji ko sauraro. Irin haka ne idan mutum ya kai irin wannan matakin, za ka samu ana karanta alkur'ani amma ji yake kamar ana kunduma mishi ashar, baya ƙaunar sauraron karatun alkur'ani, baya ƙaunar ya ji ana wa'azi. Duk sanda ya ji ana wa'azi sai ya ji ana damun shi, zuciyar shi tana kunci, yana baƙin ciki. Saboda me? Saboda zuciyar ta riga ta ɗinke, babu alkhairi, babu haske a cikinta. Duk wannan yana kasancewa ne sakamakon yawan ayyuka na saɓon Allah waɗanda suke taruwa su katutu a zuciyar ɗan adam har su makantar da ita, ta koma ba ta sha'awar duk wani dangi na alkhairi. Allah ta'ala ya mana tsari daga faɗawa cikin irin wannan yanayi. Malam ya ce wal ibadatul qalbiyya ma'rifatuha afradu wa ahammu 'ala al-abdi min ma'rifati a'malil jawarih. Ibadoji na zuciya, sanin su da kuma aikata su ya fi wajaba akan bawa sama da ayyukan wato gabbai, domin ayyukan zukata su ne asalin ayyuka waɗanda idan zuciya ta tarbiyyantu a kansu to gabbai suna samun sauƙi wurin aikata ayyuka na gabbai. Amma daga lokacin da ya zama zuciya bata tarbiyyantu akan ayyukan zuciya na imani da sauran dangogin ayyuka na alkhairi ba, za ka samu gabbai suna yin nauyi wurin aikata ayyukan ibada na gabbai, domin zuciya ita ce take motsa su, ita ce take motsa gabban. Idan ta cika da alkhairi da imani, to ita ce za ta riƙa harraka, za ta riƙa motsa gaɓoɓi, sai ya zama ba sa jin nauyin aikata alkhairi. Sai ka ga bawan Allah baya jin nauyin duk wani aiki na ibada. A haka sai ka ga kai kaman wahala yake sha, ya awa, ya kwashe awowi yana tsaye yana sallah, sai ke ta mamaki, baya gajiya ne? To ai gaba ɗaya gaɓoɓin ma ba sa jin gajiyar, saboda zuciyar ta riga ta tarbiyyantu, ta saba da yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya. Bal zuciyar ta koma ma ba ta da abin da take sha'awa take jin daɗi face bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Malai ce li'annaha al-aslu, saboda ayyukan zuciya su ne asali, wa a'malul jawarihi far'un anha, ayyukan gabbai wato reshe ne daga ayyukan zuciya. Ayyukan zuciya su ne na asali, kuma ayyukan gabbai mukammila wa mutammima wa thamaratun laha, wato suna cika ayyukan zuciya ne, kuma su wato kaman su ne 'ya'yan itace na bishiyar ayyukan zuciya. Idan ayyukan zuciya suka samu suka yi kyau, to su ne suke haifar da ayyukan gabbai. Amma idan ayyukan zuciya suka lalace, zuciya ya zama ta cika da barna da saɓon Allah, sai kaga ta koma tana haifar da 'ya'ya masu ɗaci waɗanda ba su da amfani. Ma'ana ta koma tana ingiza gabbai suna aikata ayyuka na sharri, ayyuka na saɓon Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah ta'ala baya dubi zuwa ga surarku. Allah ta'ala ba jikunan mutane yake kallo ba da sifofinsu na zahiri. Wa amwalikum, kuma Allah ta'ala baya dubi zuwa ga dukiyoyinku. Dukiya ba ita bace ma'auni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sai dai Allah ta'ala yana dubi ne zuwa zukatanku da kuma ayyukanku. Gwargwadon abin da yake cikin zuciyar bawa na imani da takawa da tsoron Allah, gwargwadon matsayin shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka gwargwadon kyawawan ayyuka na da'a da biyayya ga Allah ta'ala da bawa yake aikatawa, Gwargwadon ƙimar shi da matsayin shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya taƙaita magana ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci daga cikinku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, mafi matsayi, mafi daraja shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Allah ta'ala ba ruwan shi da launin fatarka, ba ruwan shi da ƙasar da ka fito, ba ruwan shi da gidan da ka fito idan aikinka bai yi kyau ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Duk wanda aikin shi ya jinkirta shi, bai ɗaukaka shi ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to nasabar shi da dangantakar shi babu abin da za ta tsinana mishi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wani mai hikima yake cewa la'amruka mal insanu illa bidinihi. Ma'ana yana rantsuwa cewa ɗan adam ba komi ba ne sai gwargwadon abin da yake kai na addini. Fala tatrki taqwa ittikalan ala nasab, kada ka bar taqwa da tsoron Allah saboda dogaro da danginka ko kuma nasabarka. Yace faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin, lalle addinin musulunci ya daga Salmanul Farisi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ajame ne, ba farisi. Kama wada ashirkun nasiba Aba Lahab, haka shirka ta wato wulaƙanta wato Abu Lahab wanda yake ma'abocin nasaba, ma'abocin salsala mai kyau, domin Abu Lahab ɗan ƙabilar Banu Hashim ne, ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya kafirce ma Allah fa, sai ya zama waɗanda ba su kai shi matsayi ba, ba su kai shi ƙima ba ta fuskar nasaba da dangantaka, suka zo suka fi shi daraja, irin su Bilal ibn Rabah al-Habashi, mutumin Habasha ne, irin su Suhaib ar-Rumi, irin su Salman al-Farisi, duk suka zo suka shiga gaban shi, suka fi shi matsayi, suka fi shi daraja, saboda su sun yi imani. Don haka Allah ta'ala yana wato ɗaga mutane ne gwargwadon imanin su, gwargwadon tsoron Allah su. Malin ce fal qalbu huwa mahallul ilmi wat tadabburi wat tafakkur. Zuciya ita ce matattarar ilimi da tadabburi, wato tintintini kenan. Haka kuma ita ce matattarar tunani da hange game da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce walidhalika kana tafadulu bainan nasi inda Allah bihasabi ma waqara fil qalb. Shi yasa wato fifiko a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance gwargwadon abin da ya ɗarsu a zuciyar bawa min imanin wa yaqinin wa ikhlas, wato gwargwadon abin da ya ɗarsu a zuciyar bawa na daga yaƙini, wato sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ikhlasi da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa wallahi ma sabaqahum Abu Bakrin radiyallahu anhu bi salatin wala saumin. Yace wallahi Abubakar Siddiq bai yi ma sauran sahabbai fintinkau ba, ya shiga gabansu da yawan sallah ko da yawan azumi. Wa inna ma sabaqahum bima waqara fi qalbihi min al-iman. Ya musu fintinkau ne, ya musu nisa ne saboda abin da ya ɗarsu a zuciyar shi na imani da yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa da a ce za a ɗaura imanin Sayyidina Abubakar Siddiq a mizani, a ɗauko imanin dukkan al'umma a ɗaura shi a ɗayan hannun mizanin, to da imanin Sayyidina Abubakar ya rinjayi imanin dukkan mutane saboda ƙarfin imanin Sayyidina Abubakar Siddiq. Kuma bai samu wannan matsayi da yawan sallah ko yawan azumi ba, sai da abin da ya ɗarsu a cikin zuciyar shi ne ƙarfin imani da sakankancewa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wata saniya da mai kiwonta yake wahal da ita, yake lafta mata kaya, yake bata wahala. Kawai wata ran sai ta juyo ta mishi magana ta ce ni ba dan wannan aka halicce ni ba. Sai sahabbai suka yi mamaki suka ce subhanallah, baqaratun takallam, saniya tana magana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, ƙwarai ni na yi imani da wannan, da ni da Abubakar da Umar. A lokacin Abubakar da Umar ba sa wurin, amma saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san su da gaskata shi ba tare da wata tantama ba akan duk abin da ya faɗa, shi yasa ya musu wannan shaidar. Don haka Sayyidina Abubakar bai samu wannan matsayi a cikin sahabbai ba da yawan salloli ko yawan azumi. Za a iya samun wanda suka fi shi yawan sallah, waɗanda suka fi shi yawan azumi, amma kuma babu wanda ya kai shi ƙarfin imani da ƙarfin yaƙini a cikin zuciya.
Da haka ya samu wannan matsayi mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan malam ya ishara zuwa ga wato fuskoki da suke nuna fifikon ayyukan zuciya akan ayyuka na gabbai. Ya ce wa a'malul qulubi tafdulu a'malul jawarih min wujuh. Ayyukan zuciya sun fi fifiko, suna da fifiko akan ayyukan gabbai ta fuskoki da dama. Daga ciki ya ce anna ikhtilal ibadatul qalbi qad yahdimu ibadatul jawarihi karriya'i ma al'amal. Ya ce idan aka rasa aikin zuciya to zai iya rusa aikin gabbai, kamar yadda riya take rusa ayyuka. Kun ga riya tana kishiyantar ikhlasi ne, kuma ikhlasi aiki ne na zuciya. Da haka idan aka rasa ikhlasi shikenan aiki ya rushe. Duk aikin da mutum ya yi shi ba don Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Wannan yana nuna mahimmancin ayyukan zuciya. Na biyu ya ce a'malul qalbi hiya al-asas, fama waqa'a min lafdhin aw harakatin bi ghairi qasdil qalbi fala mu'akhadhata 'alayha. Ya ce ayyukan zuciya su ne tushe, su ne asasi. Don haka duk abin da ya faru na wato lafazi da harshe yake furtawa ko wata haraka da gabbai za su yi, matuƙar mutum bai ƙudurta shi a zuciya ba, to Allah ta'ala ba zai kama mutum da wannan abun ba. Shi yasa Allah ta'ala baya kama mutum da laifin da ya aikata ko kuskuren da ya bisa mantuwa ko bisa rashin sani, saboda ba yayi ba ne da manufa, zuciyar shi bata ƙudurta haka ba. Shi yasa hatta rantsuwa, akwai rantsuwar da idan mutum ya yi ta bai ƙudurta ta a zuciyar shi ba, rantsuwar da ake kiranta a lahul yamin, wadda shari'a bata kallafa ma mutum yayi kafara idan yayi ta ba, irin rantsuwar da kawai ake yin ta da fatan baki, kamar yadda a mutane in suna mu'amala suna cikin magana mutum ya ce wallahi baka isa ba, wallahi ba haka ba ne. Ba wai yana nufin rantsuwa ta wadda take ta gaske ba har zuci, rantsuwa ce wannan kawai ta fatan baki, saboda bai kudurta ta a cikin zuciyar shi ba. Wannan ita ma fuska ce da take nuna mana fifikon aikin zuciya akan aikin gabbai. Daga ciki ya ce annaha sababul maratibil aliya fil janna kazuhud, cewa ayyukan zuciya su ne suke zama sababi da suke kai mutum ga ainihin ƙololuwar mataki a gidan aljanna, kaman wato zuhudu yana cikin ayyuka da suke kai mutum zuwa ga matsayi mai girma a cikin gidan aljanna. Daga ciki ce annaha ashaqqu wa as'abul a'mal, annaha ashaqqu wa as'abu min a'malil jawarih, cewa ayyukan zuciya sun fi ayyukan gabbai wahala. Ɗaya daga cikin magabata Ibn al-Munkadir yake cewa kabattu nafsi 40 sanatin hatta istaqamat li, ya ce na daɗe shekara 40 nan ina gwagwarmaya, ina fama da zuciyata, da ƙyar na samu ta miƙe ta ɗau hanya. Ma'ana ya yi shekara 40 yana fama da niyyar shi domin ya tsaye da ita akan ikhlasi, ya kyautata niyyar shi, a haka sai da ya shafe shekara 40 yana fama. To kun wannan yana nuna wahalar aikin zuciya saɓanin aikin gabbai, da yadda mutum ya ko da mutum misali ya kasance ayyukan gabbai suna ba shi wahala, amma idan ya ɗan ya yi ma kanshi tarbiyya ta wasu na wani ɗan lokaci, zaka ga ya juya ya saba ya ci gaba. Saɓanin aikin zuciya, mutum sai ya daɗe yana fama da zuciyar shi akan wata matsala bai iya ainihin gyara ta ba. Sannan daga ciki ya ce annaha ajmalu atharan kal hubbi fillah, cewa wato ayyukan zuciya sun fi kyan tasiri a rayuwar ɗan adam kamar wato so da ƙauna saboda Allah subhanahu wata'ala tsakanin mutane. Wannan abu ne mai matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam, ya zama yana so da ƙauna saboda Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da zai so, zai so shi ne saboda Allah, haka kuma duk abin da zai ƙi, zai ƙi shi ne saboda Allah. Haka kuma daga cikin abubuwan da suke nuna fifikon ayyukan zuciya akan ayyukan gabbai shine ayyukan zuciya suna girmama ladan ibada, tu'azzimu ajral ibada, su suke ƙara ɗaga lada da girman aiki na ibada. Mutum zai iya yin aiki da gaɓar shi ɗan ƙarami, amma abin da yake cikin zuciyar shi na ikhlasi da kyautata niyya sai ya ɗaga girman wannan aikin, sai ya samu ladan wanda ya aiki mai yawa, a alhali shi kuma aiki ɗan kaɗan ya aikata saboda bambancin niyya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi hadisi yake cewa ba mamaki dinari guda ɗaya da wani zai bayar fi sabilillahi ya fi dinari 1000 da wani zai bayar. Saboda me? Saboda shi wanda ya ba da dinari ɗayan ya fi wanda ya bayar da dinari 1000 kyautata niyya Da kuma tsantsanta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaɗan kenan daga cikin fuskoki da suke nuna fifikon ayyukan zuciya akan ayyukan gabbai. Za mu dakata a nan insha Allah, a shiri na gaba za mu dasa daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما.